Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما حكى يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Yau muna 9 ga watan Muharram, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 7 miladiya ta 2025, wanda shi ne zama na uku a cikin tafsirin da muke gabatarwa na mako-mako. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun buɗe suratu Baƙara tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 5, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta mana sifofin muminai tun daga inda aka ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, aka sifanta muminai da sifofinsu da yanda sifofinsu suke, yanda Allah ya ba mu a taƙaice a cikin ayoyi guda 5. A yau insha Allah cikin hikima Allah da rahmarsa za mu shiga aya ta 6 a cikin wannan sura mai albarka, yanda Allah zai sifanta mana kafirai da kuma munafikai insha Allah.
Ina kamar ana ɗaya.
Eh, Na, ko rabi ne zamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ci gaba da cewa innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafurta, ma'ana waɗanda suka kafirce, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartahum, kai musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko kada kai musu gargaɗi, la yu'minuna, ba za su imani ba.
Wow.
Su ne kaman Abu Jahal da Abu Lahab.
Auren nan ka ci auren.
To aka ce wanda suka kafirce daidai ne a gare su kai musu gargaɗi ya ma'aikin Allah, ko ka kai musu gargaɗi, ba za su taɓa yin imani ba. Saboda me? Allah ya sanya rashin lafiya da rufi akan zuciyarsu, ba za su taɓa wannan imanin ba.
Wulaci da kanta iyala.
Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi stamfi akan zukatansu, ma'ana ya yi rufi, an buga stamp, shine khatama. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya buga stamfi akan zukatansu, an rufe su, wa ala sam'ihim, da kuma akan jinsu, wa ala absarihim, da kuma abusa abin da yake ganin su, ghishawa, an sa rufi, an sa wani abin da ya lulluɓe abin da yake ganin nasu, an sa wata yana, an sa wani abu da ya lulluɓe ganin su. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. To sannan sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah. Wannan ana magana akan munafukai, daga cikin munafukai kenan. Wa bil yawmil akhir, da kuma ranar lahira. Wa ma hum bi mu'minin, alhalin su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah, su a tunaninsu suna ha'inta Allah. Wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba waɗanda suke ha'inta sai kawukansu, ma'ana sai kawunansu. Wa ma yash'uruna, alhalin ba su sani ba. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Wace irin rashin lafiya? Rashin lafiya ta shakka da munafunci ake nufi. Fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya na wannan zuciyar tasu. Walahum azabun alimun, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihuna, sai su ce haƙiƙa mu mun kasance kadai masu gyara ne, masu sulhu ne. Ala, ku saurara, innahum humul mufsiduna, Allah ya ce su ne maɓarnata, Su ne masu barna, walakin la yash'uruna, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu, idan aka ce da su ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, su waye annasu? Sahabbai kenan. Idan aka ce da munafukai ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, sahabbai kenan. Qalu anu'minu kama amana sufaha, sai su ce shin yanzu za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Wal iyaz billah, wai sahabbai su ne sufaha, wawaye. Ala, ku saura, Allah ya ce innahum humus sufaha, hakika su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana akan waɗanda suke kafirai, da ya ce innal ladzina kafaru, hakika waɗanda suka kafurci, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ya ma'aikin Allah, kai musu gargaɗi ko kada kai musu gargaɗi, ba za su yi imani ba. Saboda me? An rufe musu abin da yake gaskiya, an suturce musu wannan gaskiya ɗin, ballantana ma su ganta. Duk gargaɗin da za ka yi musu, duk kiran da za ka yi musu, ba za su taɓa yin imani ba. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'at kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Allah ya tabbatar da cewa haƙiƙa waɗanda aka tabbatar da kalmar Ubangijinka a gare su ba za su yi imani ba. Walau ja'at mana walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko kowace aya za ta zo musu ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi. Sannan wata aya Allah yake cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Aka ce da zaka jewa da ma'abota littafi da kowace aya ba za su bi ka ba. Saboda me? An cire su daga cikin layin waɗanda Allah ya ƙaddara za su yi imanin. Kyakkyawan misali shine ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, lokacin da wafati ya halatto masa, yana kwance yana shimfiɗa ajali zai bar duniya. Manzo Allah ya zo ya same shi, a kewaye da shi akwai manya-manyan kafirai suna jiyarsa. To sai manzo Allah ya ce ya am qul la ilaha illallah kalmatan uhaju laka biha inda Allah. Yace ya kai amina, ka faɗi la ilaha illallah ka musulunta, kalma ce wacce zan iya kafa hujja da ita a kanka a wajen Allah, saboda ka furta ta ka mutu akan musulunci. To sai Abu Talib ya kalli wannan kafiran, ya kalli Annabi, yana ta kokwanto, yana ta taraddudi. Sai suka ce a targaba an millati Abdul Muttalib, shin yanzu zaka kyamaci addinin iyaye da kakanni akan wannan addinin sabo da wannan yaro ya kawo? Da ƙarshe ya ce ina nan kan addinin Abdul Muttalib, ba zan musulunta. Akan te ma'ana akan wannan kafircin ya mutu. Manzo Allah ya bakin ciki, aka saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka ce lallai ka ya ma'aikin Allah baka shiryar da wanda ka so, ka sa masa shirya a cikin zuciyarsa, ka kimsa masa, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. To shine innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Manzo Allah a wata aya Allah ya ce masa fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Kadai ya ma'aikin Allah, abin da yake kanka shine isarwa, mu kuma hisabi yana kanmu, in ji Allah. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Kamar da Allah ya faɗa, kai baka zamto mai tilastawa a gare su, mai tsananta musu, mai fin ƙarfinsu akan cewa dole sai sun shiga musulunci. Illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar.
Sai aka ce inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Ko sakamakon su yana wajen mu, inji Allah, da makomarsu. Amma kai isar da sako ne a gare ka. Wa ma'alar rasuli illa balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah sai isar da sako wanda yake mabayani. To shine a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ba za su taɓa yin imani ba saboda rufin da aka yi akan zukatansu. Sannan a wata ayar Allah ya faɗi cewa inna ma anta nazir wallahu ala kulli shay'in wakil. Kadai ya ma'aikin Allah, kai mai gargaɗi ne, Allah shine wakili akan komai. Shi yasa aka ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana kwaɗayi akan dukkanin mutane su yi imani, su bi shi akan shiriyar da Allah ya turo shi da ita. Sai Allah ya bashi labarin cewa ba za su yi imani ba illa man sabaqa lahu min Allah as-sa'ada fi dhikril awwal, sai dai wanda Allah ya rigaye shi, ma'ana Allah ya kaddara yana cikin wanda zai samu hutu da rabauta. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabul alim. Saboda haka to shine kwaɗayin manzo Allah. Allah ya duba yana kwaɗayi mutane su yi imani baki da, to sai Allah ya ce ba za su yi imani ba, ko da kai musu gargaɗi ko ba kai musu gargaɗi ba, ba za su yi imani. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. Malamai suka ce abin da aka saukar gare ka ya ma'aikin Allah ba za su yi imani da shi ba ko da ka zo da shi. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, cewa sun kafirce da abin da yake wajenka ya ma'aikin Allah, da abin da yake na alkawari da ka ɗauka a kansu, da kuma abin da ka zo da shi na shirya da gaskiya. Ta yaya za su saurara daga gare ku wannan gargaɗin kuma su imani da shi, alhalin sun kafircewa abin da yake tare da kai wanda Allah ya sanar da kai? Allah ya ce a wata ayar, alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bisal qarar. Saboda haka shine abin da ake nufi, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai Allah ya ci gaba da cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, ai da ba Allahu kenan, Allah ya buga stamp, an rufe an gimtse abin da yake zukatansu, ba wani abu da zai iya shiga. Kaman kwano ne ka rufe samansa ka ɗaure, in dai ba kwancewa aka yi ba abin da zai iya shiga. To shine ɗaba'a, ana cewa ɗabi'ul baridi a larabci, shine stamp. Ɗaba Allahu ala qulubihim kenan. Qatada, Allah masa rahama, ya faɗa game da wannan aya yake cewa ana nufin khatamallahu ala qulubihim shine a shedan ya rinjaye a kansu, sai suka yi masa biyayya, to sai Allah ya rufe wannan zukatan nasu da jinsu da ganinsu. Ganinsu ma sai aka sanya wani lulluɓe, aka lulluɓe shi game da ganin gaskiya, ba sa taɓa ganin shirya, balantana su saurare ta su fahimta, balantana su hankalta su yi imani da wannan. To shine khatamallahu ala qulubi, Allah ya yi stamfi, Allah ya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, da kuma akan jinsu, wa ala sam'ihim, da abin da yake jinsu. Ana nufin ba za su taɓa jin abin da yake gaskiya ba, balantana su yi imani da ita. A Wannan aya Allah yana ba mu labari akan girman kan kafirai da kau da kansu daga sauraron abin da manzo Allah ya zo da shi ya kira wasu zuwa gare shi. To saboda haka to sai aka ba da labarin cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, da kuma abusa ganin su nan ma an yi rufi gishawa, aka sanya lulluɓe, ma'ana aka sanya wani rufi, aka sanya wata yana ko wani abun da ya rufe wannan idanuwan nasu. To shi yasa Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum a wata aya, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahuna. To shine daidai da wannan aya din. Bal daba Allahu alaiha bi kufrihim a wata ayar. To shine khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Hadisi ya tabbata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Hurairah kenan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini idan yayi zunubi zai kasance kaman kwatankwacin wani ɗigo ne baki za a ɗiga a zuciyarsa. Idan ya tuba ya gyara sai a goge wannan bakin daga zuciyar tasa. Idan ya ƙara zunubi bai tuba ba baya da wancan da yayi, to sai a ƙara ɗiga wannan bakin akan zuciyar. To sai zuciyar ta zamto tana baki, tana baki, tana baki har sai ta game gaba ɗaya da baki. To shine inda Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. A'a, ha aka ce Allah maɗaukin sarki ya sanya tsatsa akan zukatansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. To shine khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Sannan akwai wani hadisin da ya zo daga Ibn Jarir ko kuma daga Ibn Jarir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa idan zunubi ya dinga bibiya bibiya a cikin zuciyar mutum, ma'ana idan ana zunubi ana sake yi, ana zunubi ana ƙara yi, to a wannan lokacin sai zuciya ta game, sai a rufe ta, ya zama to ba za ta taɓa jin gaskiya ba ko ta fahimci gaskiya, balantana ta yi imani da ita. To shine khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Gishawa ana nufin algida'u takuna alal basari, shine wani rufi da ake sanyawa akan ido. Gashi dai a buɗe yake, amma an rufe shi game da ganin gaskiya. Kama a duniya za ga akwai mutanen da suke za ga idonsa a buɗe amma baya gani. Akwai su da yawa, gashi kiru idan nasa a buɗe, ko kai masa haka kai haka duk baya ganin ka, saboda Allah ya rufe idon da ikonsa da ƙudurarsa. To kamar haka ne, an rufe ga su a zahiri suna gani, za su ga rami, za su ga hanya, za su ga komai, amma gaskiya ce aka rufe musu ita. Shine gishawa, an sanya rufi akan wannan zukatan nasu. Fala yaqiluna wala yasma'una, ba sa taɓa hankalta su fahimta, ballatana su saurara su yi aiki da abin da suka saurara. To shine a khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Wata aya Allah yake cewa a afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Kaga gishawa ta zo a nan ma. Sannan wata aya Allah yake cewa fa in yasha Allahu yahtim ala qalbik wa yamhu Allahu ma yasha. Ko to shine dai khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. To sai Allah ya yi bayan ya yi magana akan wannan mu'minai akan aya guda biyar, su kuma kafirai ayoyi biyu Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Magana kafirai ta kare. To sai aka koma magana akan munafukai. An ce wa minan nasi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minina, alhalin su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah, su a tunaninsu suna ha'intar Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani daga cikin sahabbai kenan. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ya ce ba wanda suke ha'inta, ma'ana alhalin ba wanda suke ha'inta sai kawunansu. Menene munafunci a musulunci? Annifaq a harshen larabci ana nufin izharu ma yukhalifu ma yubdilul insan, shine bayyana abin da yake sabawa abin da yake baɗinin mutum. Ka bayyana abin da yake ya saba abin da yake zuciyarka, shine munafunci. A musulunci kuma munafunci ana nufin shine ka bayyana imani da harshe tare da ɓoye kafirci da shakka a cikin wannan, kamar yadda kafiran zamanin annabi suka yi. Sun zo sun bayyana imani da musulunci da komai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wajen ka ya ma'aikin Allah, sai su mun shaida kai ma'aikin Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah ya san cewa kai dama manzansa ne. Walakin almunafiqina ko kazibin. Ma'ana idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu walakin almunafiqina menene lakazibun, ko makaryata ne. To a nan shine annifaq a musulunci, bayyana imani da harshe da ɓoye kafirci. Munafunci ya kasu kashi biyu, akwai nifaqun i'tiqadi shine akbar, da kuma nifaqun amali shine asgar. Na farko nifaqun i'tiqadi shine mutum ya zo ya koya kafirci tare da bayyana imani. Wannan munafuncin yana fitar da ma'abocinsa daga addini da kuma da'ira ta musulunci, kuma zai jefa shi cikin wata jahannam in ya wuta akan wannan. Su ne waɗanda aka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yara'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sai aka ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Can kuma aka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Babban munafunci ake nufi a nan ba. Aka ce munafukai suna can ƙasan ƙasan wuta. Kasa. Suna can ƙasan ƙasan wuta. Ko? To shine nifaqun itiqadi, munafunci wanda yake na zuciya. Mutum ya zo ya bayyana musuluntarsa da imaninsa da komai nasa, amma a zuciyarsa kafirci ne. Kamar irin munafuncin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan duniya ke, wanda lokacin da ya mutu ɗansa sahabi ne babba, ya zo ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'aikin Allah, ka zo ka yi ma'aikina sallah, ya bar duniya. Manzo Allah saboda bil mu'minina ra'ufur rahim ne, game da mu'mine mai tausasawa ne, mai jin kai, ya taso ya je masa sallah. Sayyidina Abubakar yana ta yana dan sai yana ta kakke masa, wannan mutanen sun cutar da kai, sun cutar da musulunci, sun cutar da musulmai da sahabbai, kada kai masa. Sai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kada ka sake yin sallah akan wani ɗaya daga cikin su da ya mutu, kar ka tsaya a kabarin su kai masa addu'a. Innahum kafaru billahi wa bi rasulihi, domin sun kafircewa Allah da manzansa. Munafunci babba kenan.
Munafuncin da mutum zai bayyana gashi musulmi ne, za a yi sallah tare da shi, za a yi abin da yake na addini komai a fili, amma kuma in ya koma zai zage ku musulmai, baya tare da ku. Shine za mu ji a nan gaba, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. To shine nifaqun i'tiqadi, yana fitowa daga musulunci. Idan mutum ya mutu akan wannan munafuncin, yana can ƙasa ƙasa, yana ƙasan kafirai, kafirai suna sama sama da shi a wuta, saboda sun fi illa su munafukai, da su ake cin gari, domin suna nuna musulunci, za su ce suna tare da kai, su zo su yi musulunci, su yi waye, kamar shi Abdullahi bin Ubay bin Salul din, ai yana tare da manzo Allah koyaushe a masallaci da waye, amma da shi ake kitsa sharri da zagon ƙasa ga annabi da addinin musulunci, wanda a zahiri ya bayyana musulunci a matsayinsa na musulmi, amma bai yi imani da wannan. Sannan akwai nifaqun amali, shine asgar munafunci wanda yake a aikace ake yi, na aiki kenan. Wannan shine mutum ya sifantu da irin sifofin munafukai, kamar misali ƙarya da ha'inci da karya alkawari, amma baya fitowa daga cikin musulunci. Kamar yadda hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa ayatul munafiqi salasu, alamomin munafiki guda uku ne, ƙaramin munafunci ake nufi, ba na fitowa daga cikin musulunci ba. Idza haddatha kazaba, idan zai zance sai ya ƙarya, to kana da alamar munafunci. Duk wanda in dai zai zance sai ya ƙarya, to kana da alama ta munafukai. Sannan wa idza wa'ada akhlafa, na biyu kenan, idan yayi alƙawari sai ya saba, wannan shi ma alama ce ta munafunci. Idan aka amince masa sai ya ha'inci, za a aminta da mutum a bashi amana amma sai ya ci amana. Wannan ita ma wannan alamomi ne guda uku na munafunci. Wata ruwaya aka ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Manzo Allah ya ce abubuwa guda huɗu wanda ya kasance tare da su ya zama tsantsan munafiki, cikakken munafiki, tataccen munafiki. Na farko shine iza hadasa kazaba, kamar yadda muka dubo, idan ya zance sai ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba. Sannan wa iza khasama fajara, idan aka yi kusuma da shi, jayayya da shi, sai ya fajirci. Wa iza ahada gadara, idan ya alƙawari sai ya saba. To waɗannan dukkaninsu suna daga cikin ayyukan munafukai da Allah yake ba mu labari a nan, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa na yi imani da Allah da ranar lahira, alhalin kuma su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, a tunaninsu suna yaudara Allah ko suna ha'inta Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, alhalin ba wanda suke ha'inta sai kawunan su ba su sani ba. Akwai sifofin da ake gane munafukai. Daga ciki akwai a tsamu'u a shahawani. Daga cikin sifofin munafukai shine kwaɗayi. Shi yasa Allah ya faɗa a wata aya, Allah yake cewa fala takhda'ana bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Mata annabi ko bayan an ce musu ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaytunna fala takhda'ana bil qawli, kada ku karaira ya zance, kada ku yi zancen da wanda zai zamto a zuciyarsa akwai rashin lafiya ta munafunci. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, sai wanda a zuciyarsa take amana, a zuciyarsa akwai rashin lafiya, sai ya samu nutsuwa, rashin lafiya ta munafunci ko. To daga cikin sifofin munafukai akwai kwaɗayi. Sifa ta biyu daga cikin sifofin munafukai shine at-takabbur wal istikbar, girman kai da jiji da kai, sifa ce ta munafukai. Domin Allah ya baka labari a cikin ayar da yake cewa wa iza qila lahum ta'alu yastaghfir lahum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Allah ya ce idan aka ce da su ku taho, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema muku gafara, sai su dinga kama na karkatar da kawunan su, zaka gansu yasuddun, suna kaucewa daga hanyar Allah, suna kau da kai, Wa hum mustakbiruna, suna girman kai. Daga cikin sifofinsu shine girman kai su munafukai. Daga cikin sifofin munafukai akwai al-istihza'u, shine isgili bi ayatin lahi wal istihza'i bil mu'minina, izgili ga ayoyin Allah da kuma izgili da mu'minai ga mu'minai. Allah ya ce ya hazarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Ko wala in sa'altahum la yaquluna inna ma nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai aka ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. To daga cikin sifofin munafikai akwai izgili ga ayoyin Allah da kuma ga mu'minai su kansu. A nan aya da za mu zo nan gaba, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Kaga mustahzi'una daga cikin sifofin su kenan, izgili. Daga cikin sifofin munafikai shine toshe mutane daga ciyarwa, hana mutane ciyarwa ga bayan Allah da kuma taimakon addini, sifa ce ta munafikai. Aka ce humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Aka ce su ne waɗanda suke cewa kada ku ciyar ga wanda suke wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yanfaddu, ma'ana har sai kowa ya kama gabansa, duk sun dare, ku daina ciyar da su, ku daina taimaka musu. Sai aka ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. To idan ba su sani ba, taskokin sammai da ƙasa na Allah, duk wata dukiya da arziki na Allah ne, walakin al munafiqina la yafqahuna. Sai dai munafikai ba su fahimci hakan ba. Daga cikin sifofin munafikai sun kasance wawaye ne, sannan suna ganin wai su muminai su ne wawaye. Shine wa iza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lam. Allah ya ce su ne wawaye, su ne dolaye, sai dai ba su san hakan. Daga cikin sifofin munafukai, wannan ana gaya ma ne fa, kaka siffanti da munafukai baka sani ba, dan ka san menene sifofin munafukai, saboda hatsarin su wani sai ya siffanta da sifofin ma bai sani ba. Daga cikin sifofinsu shine ƙaunar kafirai su munafukai. Aka ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima allazina yattakhizuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin ayabtaguna indahum al'izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Aka ce kayi wa munafikai bishara da azaba wacce take mai raɗaɗi. Wai sai aka ce allazina yattakhizuna alkafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙan kafirai masoya min dunil mu'minina, saɓanin mu'mini. Kafirai ne masoyansu, kamar da yadda yake faruwa yanzu a zamanance. Za a ga wani yana hulɗa da kafirai da munafukai, ko kuma kafirai su ne abokan shawararsa, da abin da zai daɗaɗa musu shi yake so, abin da zai ƙarfafa musu shi yake so, kuma wataƙila yana cikin musulmai, ya zama munafiki ke, munafikin musulmai. To shi ne daga cikin sifan munafukai ƙaunar kafirai. In aka ce ƙaunar kafirai ta hanyar taimaka musu akan aƙidunsu da nuna cewa suna kan daidai, da rashin inkarunsu akan abin da suke yi, kana ganin abin da suke ba komai ba ne, ko kuma kana ganin ma suna da dama su yi addininsu, wannan munafunci ne. Ko kuma ka ba su support ta hanyar taimaka musu da akan wannan kafircin nasu. Daga cikin sifofin munafukai shine jinkiri zama da muminai. Shine aka ce allazina yatarabbasuna bikum, at-tarabbus kenan, jira. Allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin Allahu yahkum bainakum yawm al-qiyamah wa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila.
Allah yake cewa su ne waɗanda suke jiran ku ya ku muminai, idan ya zamto kun samu nasara a wajen yaƙi, sai su ai mun kasance tare da ku dama, ai mu ma naku ne, a raba a bamu a wajen yaƙi ganimar da aka samu. Amma idan ya kasance kafirai su suke da rabo na yaƙi, su suka samu nasara, sai su ce shin alam nastawiz alaikum, shin ba mai rinjaye da ba akan ku ba? Wa namna'akum minal mu'minin, ba mu kare ku daga mu'minai ba? Ai mu ma ƴan uwanku ne, mun yi rinjaye akan ku kuma mun kare ku daga sharrin mu'minai, dan haka ku ba mu kasan. Shine a tarabbus. Daga cikin sifofin munafukai shine a tunaninsu yaudara Allah da muminai, kamar yadda aka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Hakika su munafikai suna ha'inta Allah su a tunaninsu, alhalin Allah din shine yake sakanka musu da wannan ha'incin nasu. Idan suka tashi zuwa sallah ba sa tashi sai ta hanyar kasala, suna riya ga mutane, ba sa ambatan Allah sai kan ɗan kaɗan. Wannan shi ma sifas ce. Daga cikin sifofin munafukai shine at-tabazzubu, at-taraddud kenan, ma'ana ba sa iya zama waje ɗaya, muzabzabina kenan, muzabzabina baina zalika la ilaha illa wala haula, ko shine rashin nutsuwa a waje guda ɗaya. Yau suna nan, in akwai nasara za su koma can, in akwai abin da za a mora suna nan, in akwai abin da za a samu suna can. To wannan sifa ce ta munafiki, bai da standard ra'ayi na sanakaran kansa, kada ya zamto zalwa jahana take. Wannan munafiki ne duk wanda yake da fuska biyu a musulunci, ya zamto kaifi ɗaya ne kai, duk abin da za ka faɗa a bakinka to har zuciyarka haka yake, kai zamto kai munafiki ne mai fuska biyu. Ka je wannan ya ci ha ko ya ci haza bi wajin wa ya ci haza bi wajin, ya je wannan da fuska daban, wannan ya je masa da wannan fuska daban. Wannan shi ma yana daga cikin sifofin a munafukai kamar yadda muka ji. Sannan daga cikin sifofin munafukai shine yin hukunci da wani hukunci wanda yake ba na Allah ba, kamar ɗagutu, gumaka ke, ko constitution, shi ma ɗagutu ne, tunda rushe doka Allah yake, yana yaƙi da doka Allah ne, yana cin karo da Ƙur'ani da sunna, da haka ya zamto mai ɗagutu shi constitution ke. Duk abin da zai zamto yana hannun riga da shari'a Allah to ya zamto ɗagutu, ko yana yaƙar abin da Allah ya ce ko annabi ya ce, to wannan ɗagutu ne. Shi yasa Allah yake cewa alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taguti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Ko wannan shine muhallin shahid, yuriduna an yatahakamu ila tagut din, suna nufin za su ɗau hukuncin su kai shi zuwa ga ɗagut, gumaka kenan. Daga cikin sifofin munafukai shine barna ko kuma lalata tsakanin muminai, shine sanya musu gaba da rusa tsakaninsu. Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lakum. A cikin su akwai wanda suke yan leƙen asiri, wanda suke jiyo abin da za su je me su haɗa tsakanin wane da wane da wane da wane. Dole sifar munafikai ce, al-ifsadu bainan nas kenan. Daga cikin sifofin munafikai, wannan fa ana gaya ma sifofin munafikai ne saboda hatsarin su, shine alhaliful kadhib wal khawf wal jubn wal hala. Duk wannan sifar ce, ƙarya, ma'ana rantsuwar ƙarya da kuma tsananin tsoro, duk wannan sifa ce ta munafikai. Aka ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Ko zaka same su masu kwaɗayin rayuwa ne, ba sa son mutuwa. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraquna law yajiduna malja'an aw magaratin aw muddakalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. To sai aka ce su sun kasance suna rantsuwa da Allah suna tare da ku, alhali kuma ba sa cikin ƙarya suke.
Ƙarya, ma'ana rantsuwa akan ƙarya ba komai ba ne a wajen su, za su iya rantsuwa da Allah da komai. Duk sifa ce ta munafukai. Duk wanda yake sifantuwa da wannan ya sifantu da sifan munafukai, rantsuwa akan ƙarya, ba ka tsoron Allah ka rantse akan ƙarya. Sannan akwai tsananin tsoro kamar yadda na faɗa daga cikin sifofinsu. Ya haɓa ma'ana ya hasabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahzaruhum. Kaga wannan Allah ya sifanta su, ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin duk wata tsawa da za ta sauka a kansu take za ta sauka. Duk yayin da aka tsawa sai su firgita, ko hadari ya hada sai su firgita, su ɗauka ma'ana za a halakar da su ne, ko idan wani ɗan abu ya motsa tunda za su firgita. Idan ka tuna shekarun baya da aka yi corona nan, akwai lokacin da turawa suka haɗu a cikin wani hall haka suna mitin, sai wani ya atisha a take nan duk kowa ya tarwatse. Ko ya hasabuna kullu sayhatin alaihim, suna zaton kowace tsawa, sun ɗauka ai corona ne ko mutum ɗaya ne duk ya rusa, sun kai mutum dubu nawa, amma atishawa duk aka baje a take, kafin ka ce ana wani sun hau kan wannan, wannan suna gudu, wannan suna gudu, saboda tsoron mutuwa, sun fi ka tsoron mutuwa. To wannan shi ma sifar ce su munafikai. Saboda haka a wannan shine Allah yake cewa wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin sifofin su akwai al'amru bil munkar wa nahyi anil ma'ruf, umarni da mummunan aiki da hani akan abin da yake mai kyau. Allah ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum ko innal munafiqina humul fasiqun. Saboda haka a nan Allah madaukin sarki ya ce munafikai maza da munafikai mata sashen su ga sashi suna umarni da mummunan aiki, suna hani akan abin da yake a ma'arufi, abu mai kyau kenan. Daga cikin sifofinsu shine akan samu wannan da Allah yake cewa wa iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wannan dai shi ma yana daga cikin sifofinsu. Daga cikin sifofin munafikai shine rashin zuwa sallah, musamman sallar jam'i, sifa ce ta munafikai. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man sara an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawat. Manzo Allah yake cewa wanda yake so ya farin ciki ya haɗu da Allah gobe alƙiyama lafiya lau, to ya kiyaye waɗannan salloli guda biyu. Haisu yunada bihinna, duk lokacin da aka kirawo su. Walau ra'aytuma wana walaqad ra'aytuna wa ma yatakallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Haka sahabbai suka ce a zamaninmu ba wanda zaka ga yana kin zuwa sallar jam'i sai wanda ya zama to munafiki sananne a cikin munafikan ma, wanda aka san shi da munafunci. To daga cikin sifofin munafikai rashin zuwa sallar jam'i. Duk wanda baya zuwa sallar jam'i yana da wata sifa ta munafikai. Sahabbai suna ƙoƙarin kiyayewa, mutum bai da lafiya a kamo shi, wanda ya riko hannun dama, wanda ya riko hannun hagu, a taho da shi a kawo shi masallaci dan kar a siffanta shi da sifan munafikai, yana jin wannan tsoron. Sannan daga cikin sifofin munafikai akwai albaza'atu wal bayan. Me baza'a? Idan aka ce baza'a shine domin manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa alhaya'u wal iyyu shu'batani min al-iman. Aka ce kunya da iyyu, me al'i? Kunya da rashin yin magana, kamewa da kin yin magana in dai ba abin da yake mai kyau ba, wannan yana daga cikin imani, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce wal buza'u wal bayanu shu'batani, sai buza'a da kuma bayan suna daga cikin yanki na munafunci. Shi al'ayyu shine karanta magana, mutum ba zai zamto mai yawan magana ba, a sarsar kenan, shi al'ayyu kenan. Shi kuma albuza'u shine alfushi fil kalam, batsa a cikin zance. Wal bayanu kuma shine kasratul kalam, yawan magana. Haka abubuwa guda biyu kenan.
Magana batsa da kuma yawan magana, wannan yana daga cikin alama ta munafukai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma yana daga cikin sifofin munafukai. To shine wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Annifaq shine kamar da muka ji bayyana alkhairi da sirranta sharri, kuma mun ji nau'in sa guda biyu, nifaqun i'tiqadi wa nifaqun amali. Sannan wannan aya ta sauka ne akan sifofin munafukai. Wannan sura kuma take nuna maka madaniya ce, domin a Maka ba a samu munafunci ba, domin a lokacin ai musulmai su ne suke da rauni, na za a yi munafunci. Sai da aka zo Madina musulunci ya ƙarfi, ba yanda za su yi da musulmai sai dai su dinga kulla munafunci da zagon ƙasa ga su musulmai. To da haka sai da aka zo Madina munafunci ya fara bayyana. Can kuma kafircin ne tsantsa da cutarwa ga musulmai a Makka, domin ba a fara samun wannan munafunci ba sai da aka zo Madina. To shine wabil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ana nufin wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka akan kabila Aus da Khazraj, wanda suka kasance an saukar da aya akan al'amarinsu. Shine aka ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, amma alhalin su ba mu'minai ba ne. Kamar yadda aka ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul. Yukhadi'una Allah, Allah ya ci gaba da cewa wai suna ha'inta Allah a tunaninsu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, ta hanyar me? Bayyana abin da suka bayyana shi na imani da sirranta kafirci. Wai su a tunaninsu wannan ha'inta wai Allah suke, wai yaudarar Allah suke da su muminan gaba ɗaya. Shi yasa Allah yake ya faɗa a wata aya yake cewa yawma yab'asuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allah wa nasu. Ko kuma wata aya inda Allah yake cewa a yawma yab'asuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kazibun. Allah ya ce za a tashe su baki ɗaya sai su rantse maka kamar yadda suka rantse mu, za su ringa rantsuwa akan ƙarya. Shine yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. Ba waɗanda suke ha'inta sai kawunansu, wa ma yash'uruna, alhalin ba su sani ba. Ta yaya munafiki zai zamto ya ha'inci Allah da muminai? Ta yanda su a tunaninsu suke bayyana la ilaha illallah, domin dalilin bayyana la ilaha illallah don su kare jinanansu da dukiyoyinsu. Domin an ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum ko wa amwalahum illa bi haqqil islam. Manzo Allah ya ce an umarce ni in yaki mutane kafirai kin hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata haka asamu minni dima'ahum, jinin su ya kuɓuta daga gare ni, ba magana ya kasu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu a iba a matsayin ganima babu, illa bi haqqil islam, sai dai da haƙƙin musulunci. In suka yi kisa suka cancanta a kisa za a yi musu, in dukiyarsu ta kai nisabi za a bayar zakka, za a ba da zakka, illa bi haqqil islam ke. To shine yukhadi'una Allah wallazina amanu, su a tunanin suna yaudara Allah da wanda suka yi imani muminai ta hanyar faɗin la ilaha illallah don su kare jininsu da dukiyoyinsu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. An gane ko? To sai Allah ya ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan rashin lafiya. Walahum azabun alimun, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakzibuna, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Me ake nufi da wannan fi qulubihim maradun? Malamai suka ce marad ana nufin ashakku kenan, shak ko kwanto.
A cikin zukatansu akwai kokanto, fa zadahumullahu marada, ai shakkan ke, sai Allah ya ƙara musu wannan rashin lafiyar, shakka kenan. Wannan wasu malamai sun fassara da wannan fi qulubihim maradun. Wasu malamai suka ce a riya, a cikin zukatansu akwai riya, fa zadahumullahu marada, dalilin wannan riya sai Allah ya ƙara musu lalacewar zuciyar tasu. Shi ma yana ɗaukar wannan, yana shiga cikin wannan faɗin ayar. Sannan wasu malamai suka ce fi qulubihim maradun fa zadahumullahu marada, ana nufin zadahum rijsan, a cikin zukatansu akwai datti, sai Allah ya ƙara musu wannan dattin akan dattin da yake cikin zukatan nasu. An gane ko? Fa zadahumullahu marada. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin wata ayar yake cewa fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa ammal ladzina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsi. An gane? Muhalli shahid shine aka ce wa ammal ladzina fi qulubihim marad, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na wannan dattin, sai aka ce fazadatuhum rijsan ila rijsihim, sai aka ƙara musu nan dattin zuwa dattin da suke da shi. Su kuma mu'mine sai aka ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suke kaga ashe ana ƙara takawa, ana ƙara dattin zuciya ke. Domin Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Daga cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a shine imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da biyayya Allah, yana raguwa da saban Allah. Idan ka ƙara, duk lokacin da bawa ya ƙara kusanci ga Allah da biyayya Allah, sai imaninsa ya ƙaru ya sama. In yayi nisa da Allah wajen ta ma'ana wajen saba Allah, sai imaninsa ya rauni. An gane ko? To a nan ma aka ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Kaga ashe ana ƙara shiriya kenan da takawa da Allah yake ba su. Su kuma kafirai sai a ƙara musu wannan munafincin, shine fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Suna da azaba wacce take mai raɗaɗi saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Allah ya faɗa a cikin wata ayar, la in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin ana ma suqifu utilu wa utilu taqtila. Kaga shi ma mahallu shahid wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna, kaga marad ya zo a nan. Walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Wannan shi ma sifa ce ta munafikai, zaka same su a cikin lahanil qawl, munanan zantuka, zantukan da suke marasa kyau. To sai Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce mu fa kadai mun kasance masu gyara, masu sulhu ne, mu dai mun kasance kadai masu gyara ne. Ala, ku saurara, litanbihi kenan, innahum humul mufsidun, hakika su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun, ana nufin munafikai kenan. Wannan ita ma sifar su ce, daga cikin sifar su shine alfasadu, barna. Barna menene barna? Kafirci da aiki wanda yake na saban Allah. To shine wa la ma'ana idza qila lahum la tufsidu fil ardi, da aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa ta hanyar yin kafirci da saɓawa Allah da abin da yake duk nau'in saƙo. Ana nufin la ta'asu fi ma'ana fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, domin barnar tasu shine saɓawa Allah a cikin wannan bayan ƙasa ɗin. To shine a malamai suka ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, ana nufin idza rakibu ma'asiyat Allah qila lahum la taf'alu kaza wa kaza. Idan suka aikata saban Allah, To sai a ce kada ku aikata kaza da kaza da kaza da kaza. Sai su inna ma nahnu alal huda muslihuna. Sai ai muna kan shirya, mu ne ma masu gyara, ai ba barna muke ba. To wannan shine wa zaqila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ya ayyuhallazina amanu la tattakizul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. A ƙarshe haka Allah ya ce. To daga cikin sifar da Allah ya faɗa sai ya ce wa idza qila lahum aminu, idan aka ce da su ku yi imani, ma'ana imani da Allah ke, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, su ne sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu anu'minu kama amana sufaha, sai su ce shin yanzu za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani, wal iyaz billah. Wai su ne sahabbai. Ala, ku saurara, innahum humus sufaha'u, haƙiƙa su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai ba su sani ba. Ana nufin idza qila wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, abin da ake nufi shine idan aka ce da su ku yi imani irin imanin mutane, sahabbai kenan, imani da Allah da mala'iku da littafansa da manzanninsa da tashi bayan mutuwa da aljanna da wuta. To shine ake nufi idza qila lahum aminu kama amana nas. Wannan shine fa al-iman. Qalu anu'minu kama amana sufaha, sai su faɗi wannan amsa. Shin yanzu za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Ala innahum hum sufaha walakin la ya'lamun. Allah ya ce ku saurara, hakika su ne wawaye sai hakan ba. Wannan yake nuna maka cikar jahilcinsu da kuma rashin sanin cewa su suna kan ɓata fa da jahilci. Shi yasa aka ce Allah ya tuna musu cewa su ne wawaye maɓarnata, wanda su a karan kansu akwai jahalul murakkab ma, jahilci wanda yake mutum jahili ne amma shi bai san ma shi jahilin ba, yana ganin shi ne akan daidai. To irin waɗannan kenan suna ta ai mu masu gyara ne, masu sulhu ne, masu kawo gyara ne a bayan ƙasa, ba barna muke ba. Sai Allah ya tabbatar da cewa su ne maɓarnata, sai dai ba su san hakan ba. Lokaci ya riga ya cin mana, za mu tashi Allah ya kai mu sati mai zuwa akan ɗaya daga cikin sifofinsu waɗannan munafukai, har zuwa inda za mu shiga masaluhum ka masalin lazi istawqada naran insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada, ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun, ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanuka, ya Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka, ka yaye mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.